Bello Turji fa yana ganin ta kansa a 'yan kwanakin nan, kuma bisa ga dukkan alamu da yardan Allah kwanan nan za mu ji labari mai matuƙar daɗin gaske na cewa an hallaka shi. Mu fara da sauraron wannan rahoto na BBC Hausa kafin mu dawo.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakaranta na Operation Fansan Yamma da ke aikin tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun yi nasarar kashe manyan kwamandojin rikakken ɗan bindigan nan Bello Turji, ciki har da ɗansa. Hedikwatar tsaron ta ce samaman da dakarun nata suka kai yayi nasarar fatattakar wasu rikakkun 'yan bindiga, ciki har da Bello Turji, wanda yanzu haka ba a san inda yake ba. Group Captain Ibrahim Ali Bukar, mataimakin daraktan watsa labarai na ayyukan sojojin Najeriya, ya ce suna sane da irin barazanar da ke tattare da bazuwar wasu daga cikin 'yan bindigar zuwa wasu jihohi makwabta. Sai dai ya soma ni da yawa Nabeela Mukhtar Uba ƙarin bayani game da samaman da suka kai.
17 ga wannan watan an samu an yi wani tsamame haka a share dajin su ya Shinkafi zuwa Kagara, Fakai, Moriki, Maiwa da Cindo. Wannan operation ɗin kuma an samu an nasara da dama, domin a wannan operation ɗin ma har an hallaka wato 'yan ta'adda da dama, wato yaran Bello Turji kenan, kuma har da ɗan shi ma na ciki shi ma an hallaka shi a wani sansani inda suke ɓoye, a wato wani ɗan dutse ne haka wajen Fakai inda suke ɓoye.
Amma kamar wasu na cewa shi wannan ɗan Turji ɗin ba ɗan shi ba ne ba, wace hujja kuke da shi cewa ɗan nashi kuka halaka?
Eh to, a sashe dai ya nuna ɗan shi ne, to kuma kin san dama shi ba ma ja da ɗan ta'adda, domin shi ba zai yarda ya yi gwiwa ya yi kasa a gwiwa ba, amma alal hakika bayanan mu na sirri ya gwada mana akan cewa ɗan shi ne sosai na cikin shi.
To shi wannan samame da kuka yi ya tarwatsa misali kamar manyan kwamandojin shi Bello Turji har ma da shi Turjin kanshi. Me hakan yake nufi?
Eh to, dama ai rana an ce ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Kwana a tashi dai ana tafiya kai na yawo sanda na yawo, shi ɗin ma za mu same shi mu hallaka shi cikin ikon Allah.
Amma me yasa har yanzu kuka gaza gano inda shi Turjin yake har ma ku halaka shi?
Ba wai ana aka kasa gane inda yake ba. Kin san shi mugu a koda yaushe tsari kano ke yake yi. In ya zo nan ya gane cewa shi ma ya san cewa ana neman shi, kuma kin san wani bayanin ba na gidan rediyo ba ne, domin zai zama mana ci baya idan mutane suka san me ake. Amma dai kawai insha Allahu dai shi ma ana yawo kai na yawo sanda na yawo zai shiga hannu.
Wani zai ce wannan samame da kuka yi ya sa wasu daga cikin 'yan bindigar sun ƙara fantsama zuwa wasu jihohi da ke maƙwabtaka da nan inda kuka kai samaman. Baka ganin kamar hakan zai iya mayar da agogo baya a yaƙin da kuke da 'yan bindiga?
Soja yanayin da yake aikin shi muna sane da wannan. Ai shi yasa ma da aka yi wannan tsamamen wannan wurin ba wurin kaɗai aka tsaya ba, ana kuma an ci gaba da tsamamen inda ake a sashen za su zo, wato ta wannan wani babban wato aminin shi wani shi ma ɗan ta'adda ne, babban ɗan ta'adda wato Idi Malam, wato shi ma yana operation ɗin shi ta dajin Zango Kagara ɗin nan ta Niger. To duk ana tafiya ne tare ana kamar mopping up, kuma insha Allah a wannan operation ɗin ma shi ma an samu a hallaka su da dama, har an kama ma wayansu da suke ba da bayanai na da zai taimaka wa 'yan sojojinmu sosai. Kuma ana nan ana an samu dai makamai hannunsu da sauransu. So haka dai ana nan ana aiki.
Shi ma Comrade Basharu Altina Guyana, wani mai bin diddigin ayyukan 'yan bindiga, kai hasali ma duk wani motsi na Bello Turji a idon wannan comrade ɗin yake yi, domin duk bayan 'yan awanni yakan wallafa ga inda Bello Turji ma yake a shafinsa na Facebook. Ya tabbatar da wannan nasara da sojoji ke samu.
Garuruwan nan dai namu tun daga ainihin Cida gaban Kware har abin da ya kai ainihin Takatsaba iyaka da Maraɗi gehen Sabon Birni, dukkan garuruwan da an wannan yanki duk inda Bello Turji ya shiga muna gani ne, kuma za mu faɗi inda yake, kuma insha Allah za a kan mai. Akwai kacalloli waɗanda duka wannan hormaki ya ga baya gare su bayan shi wannan ɗan nashi. Ai wannan ɗan nashi mu bai ma zama matsala gare mu ba. Mu da a ce gawan mace ta Bello Turji muka gani, da yanzu mun yanke yanke, mun yi sadaka, mun yi sujada, mun gode Allah. Amma har yanzu muna godiya ga Allah, ko muna tabbacin Allah ba zai yarda da mu ba. Shekara 13 shina azabtar da mu, ya mai da wannan yanki na Zamfara tun daga Zurmi har ainihin Moriki har Shinkafi har Isa har abin da ya kai wajajen Sabon Birni gaba ɗaya gabas da yamma.
Ya mai da wannan al'umma rafkananna, ya mai ta ainihin talautatta, yana garkuwa da ita, yana shan jinin al'umma shekara 13. To yanzu an waye gari yana ɓoya, shi ga kai hari, shi ka hitowa ya ce ba jami'an tsaro ga shi a zo a yi faɗa. Yau an waye gari kwana 4 ana shiga kuma yana ɓoyewa, kuma an rasa sanin inda ya yi. To ai kaga muna kiran zato Allah ya anshi addu'o'inmu, kuma alhamdulillah za mu yi sujadar ta gaskiya wadda yau idan aka kama Turji za mu samu kwana, za mu sarara, kuma al'ummomin za su dawo hayyacinsu.
Kuna ga cewar a wannan yanki naku na yankin Sokoto da Zamfara, Bello Turji shine matsalar ku, idan an kau da shi matsalar tsaro ta kau?
Ai kaga abin da ake magana, ga kowane irin al'amari akwai shugaba wanda ke tafiyar da abu. Shugaba shi adda husahu, shi adda kuɗaɗe, shi adda hanya, shi ya san duka makirce-makircen da yake yi domin gudanar da ayyuka na ta'addanci. To kaga idan aka kama macijin aka sare mai kai, ai saura da burare ne. Shi ne muke ganin wannan yanki na gabacin a Zamfara da gabacin Isa, yau idan aka ce ba Bello Turji, sauran waɗanda suka rage yana faɗa maka da hannu ma za mu bi mu kame su cikin rugaggakin su ko mu kawo mu hukuma su. Wannan shine abin da muke gani. Muna ganin idan aka kama Bello Turji ko aka kashe shi, to ainihin an kace kan macijin, sauran abin da ya rage ko mu muna isa da yarda Allah.
Al'ummar Sokoto da yankin Zamfara inda shi Bello Turji ke yawan yin aiki na ta'addanci, me mutanen wannan yanki suke cewa dangane da irin wannan nasara da jami'an tsaro suka fara samu a kansa?
A wannan nasara abun son barka ce, babu shakka duk wanda an yanke gabacin Sokoto da gabacin Zamfara idanu ne sun yi kanta, makoshi ne ya bushe, mun zura ido kuma mun yi ɗumumuwa ba dare ba rana ba suwahiya ba marece, kuma mun faɗa ma dukkan hukumar da aka faɗa ma. Na yi taro da jami'an tsaro iri-iri cikin wannan ƙasa, na kai koke-koke ma'aikatan ne na jami'an tsaro kala-kala cikin wannan ƙasa. To har yau dai ba mu ga irin wannan matakin da Bello Matawalle ministan tsaro ya hito ya ce ana ɗauka ba irin wannan. Wannan al'amarin muna sa ran insha Allahu an kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma za a samu bacci, al'umma za ta dawo hayyacinta, kuma muna sa ran insha Allahu dukkan wanda an wannan yanki ya gaji da wannan al'amari shekara 13, kuma in Allah ya za mu kawo ƙarshen wannan al'amari idan aka ci gaba haka, kuma ba za mu ɗauke ƙafa ba, ba za mu yi rawar ƙafa ba, ba za mu yi nauyin baki ba. Idan wani abu ya canza saɓanin abin da ke faruwa yanzu ƙarara, za mu faɗa ma duniya kuma mu faɗa kasawa ita gwamnatin. Saboda haka muna son kada ta kasa, ta ci gaba sai an kawo ƙarshen wannan al'amari. Ministan tsaro Bello Matawalle, idan wannan yanki ya samu zaman lafiya kai ne, idan wannan yanki bai samu zaman lafiya babu wanda za a nuni da yatsa in ba kai ba. Wannan shine gaskiya al'amari, ina gaya ma wannan. Duk abin da ma mun rubuta ga shahin sada zumunta da sauransu, kashi 1 ne bisa 10 na shawarwarin da muke bayarwa. In lai ƙara musu ƙarfin gwiwa ne da kuma hitowa mu yi bayanin domin al'umma ta san ana aikin, kuma al'umma ta ƙarfafa fata, kuma al'umma ta yi ma jami'an tsaro fata, ta yi ma shugabanni kuma fata na cewa a ƙara matsa ƙaimi domin a kawo ƙarshen al'amari. In ba don haka ba, da koma bayanin ba mu yi cikin shawarwukan sada zumunta. Ba shakka shawarwarin da ya kamata wa bayan babu faɗin su ga hili, amma muna nan muna su ƙarƙashin ƙasa, kuma hukumomin da muke aiki tare sun sani, tun daga yankin Zurmi har yankin Ƙauren Namo da har yankin Moriki har Shinkaya har ainihin abin da ya shafi Sabon Birni, yammacin ta da gabacin ta da gabacin Sokoto gaba ɗaya, dukkan muna bayanu abin da ke waruwa keke da keke, ba dare ba rana, kuma dukkan abin da ke waruwa muna da masaniya a kai ne. Mu dai je zuwa Allah zai sa mu samu galaba da yadda Allah.
To amma Zagazola, wanda shi ma mai bin diddigin harkan tsaro ne, ya gano inda Bello Turji yake a yanzu haka. A bayanan sirri da ya samu kuma ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce Bello Turji yana nan a sabuwar maɓoyansa da ke ƙaramar hukumar Maradun. Ya ce shaidun gani da ido sun shaida cewa sun ga sauran mayaƙan Bello Turji da ke da sauran shan ruwa a kan babura ɗauke da mayakansu da aka jikkata a ranar 19 da 20 ga watan Janairu sun nufi sabon maɓoyan Bello Turji da ke yankin Garsa da Kaɗanya. Mazauna yankin sun gano mayaƙan Bello Turji jina-jina yayin da suka ƙetara kan hanyar Galadi, Damaga, Rudunu zuwa Ɗanbenci. Waɗansu kuma an gansu kusa da Rudunu, Bankamawa da kuma Farfaro, duka dai a yankin nan na Faro.
A yanzu haka dai a cewar Zagazola, Bello Turji yana nan a sabuwar maɓoyansa da ke Garsa, Kaɗanya.